Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, kamar da mutane dama suka tambaye ni da bisa bincike akan wannan fraud ɗin na Ethaconnect. So alhamdulillah, a yau na muku bincike akan wannan fraud ɗin, wanda in Allah da yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai in dan muku bayani akan wannan fraud ɗin na Ethaconnect. Sannan kuma idan kuka duba ƙasan wannan bidiyon description, za ku samu link na wannan Ethaconnect ɗin kamar yadda kuke gani. Zaran ku danna kan link in kai tsaye zai kawo ku nan wajen. Zaran ya kawo ku nan wajen, zai kawo ku inda za ku yi sign up ne, za ku sa full name ɗinku, sannan za ku sa email, sannan za ku yi select your country, sannan kuma za ka confirm password. Daga sama kuma ga inda aka rubuta sponsor name, so kai wannan sai ka bar shi. Bayan ka yi sign up, in Allah da ka baya zan muku bidiyo yadda zaka activate na account ɗinka domin kai ma ka dan fara benefiting da wannan fraud ɗin na Ethaconnect. Sannan kuma kai ma ya kamata research on your own akan wannan fraud ɗin, don gaskiya inda mutane dama sun ci na wasu research ne akan wannan fraud ɗin, kuma gaskiya na yi research, iya sakamakon da na gani shine yanzu na muku bayani anan. Sannan kuma duk wani wanda yake so ya register, in Allah ya yarda, duk wani bayani wanda ya kamata ka sani, in Allah ya duka zan maka wannan bayanin. Zaran ka je kai, zai buɗe maka inda za ka yi login, sai ka yi login account ɗinka. Kana yin login zai kawo ka nan wajen kamar yadda kuke gani. Wannan shine dashboard ɗinka wanda zai buɗe maka. So kamar yadda mutane suka sani, wannan fraud ɗin na Ethaconnect su ma suna da cryptocurrency nasu ne, wanda wannan cryptocurrency nasu suna so su mai da shi kamar stable coins. Kowa da kowa san stable coins. Stable coins shine kamar USD, USDT haka da BUSD. Kun ga su wannan stable coins ne, ba su cika faɗuwa ba, sannan ko ba su cika tashi ba. So su ma wannan kamfanin na Ethaconnect su ma sun yi wannan coins nasu ne, shi ma wanda yake kamar wa'annan coins ɗin, wanda ana tunanin wannan coins nasa sukai gaskiya zai yi kuɗi sosai sosai ne a duniya, domin a da muke cikin yanzu wannan kamfanin Ethaconnect suna da manya-manyan partnership na duniya. Manya-manyan mutane suna su ne suke partnership na wannan kamfanin, wanda gaskiya kuma shi wannan Ethaconnect ɗin, idan da mutum ya rajistan shi, mutum zai samu dama ne ya ringa samun wasu airdrop na cryptocurrency, wanda airdrop ne manya-manyan wanda ana tunanin airdrop ne wanda za su ba mutane kuɗi sosai sosai a duniya. So amma su wa'annan suna zaɓo legit ne, wanda suka tabbatar masu kyau ne, wanda za su ba mutane kuɗi, sai su raba mutane. Kuma mutanen da suke rabawa ma suna raba mutane iya kaɗai wanda ya rajista su shine kaɗai ake ba ma wannan airdrop ɗin, wanda wasu kamfanoni ne kamar su suna ba ma wa'annan kamar advert na coins ɗinsu na airdrop ne za su bada ko na me za su ba ma wa'annan. Su kuma wannan daman duk wani fraud da suka ansa dama fraud ne mai kyau wanda suka tabbatar zai ba mutane kuɗi, sai su ba mutane. Sannan kuma akwai free sale da ake ana yin free sale kalan na manya-manyan coins haka, wanda kamar yadda kuka sani akwai coins wanda a lokaci ɗaya za ga an zo an yi pre-sale na coins. Mutane ya su ga wannan coins ɗin kamar zai ba su kuɗi, kamar ba zai ba su kuɗi ba. Lokaci ɗaya sai ga wannan coins ɗin da aka yi pre-sale a lokaci ɗaya an zo an yi launching, ya ba mutane kuɗi da yawa. So su wa'annan kamfanin suna dubo kalan wa'annan coins ne, wanda coins da suka tabbatar zai ba mutane kuɗi, kalan coins da za a yi pre-sale ɗinsu, sai zo su yi pre-sale. Kuma idan da ka siya a ta wajen su kayan rista, akwai ɗan discount da zaka samu, wanda zaran an yi launching wannan coins ɗin zaka samu kuɗi. Gaskiya dai wannan kamfanin Ethaconnect suna da marketing strategy kala-kala, wanda in Allah da akwai cikakken bayani wanzan buku akan wannan fraud ɗin Ethaconnect, wanda idan baka cikin Telegram ɗin, in Allah yadda zaka samu link ɗin Telegram ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Sannan kuma za ku samu link na wannan Ethaconnect ɗin shi ma a ƙasan wannan bidiyon. Kowa da kowa sai je sign up kafin daga baya kuma in Allah yadda zan zo don muku bidiyo yadda kowa da kowa shi ma zai iya activate da account ɗin shi, da kuma wasu marketing strategy wanda ake bi domin a dinga bi ana samun kuɗi da wannan kamfanin tun kafin ma coins ɗin su da suka yi na cryptocurrency ɗin su a launching coins ɗin su. Wanda a yanzu gaskiya akwai coin da dama wanda ma suna tare da wa'annan, wanda a cikin nan zaka iya samun su, kuma coins ne wanda suna da kuɗi sosai. Akwai wasu wanda suna cikin Binance haka da sauransu, wanda in Allah da dai wannan za ku samu bayanai akan wannan fraud din sosai sosai a cikin Telegram. Idan baka cikin Telegram din, sai ka je ka samu kai join a cikin Telegram din. Akwai hanyoyi da dama wanda kuma zaka dinga samun Ethereum da wannan fraud din da Ethaconnect. Akwai hanyoyi da dama wanda kai ma zaka dinga samun Ethereum sosai sosai. Sannan kuma akwai wani coins ECC haka dai sauransu, ETH, Ethereum, DeFi da dai sauransu. Akwai hanyoyi gaskiya da dama wanda mutum zai dinga samun kuɗi, wanda idan ka duba wannan coins nasu na ECC, za ku ga daga nan February kuka duba kalan tashin da ya gashi wannan ECC ɗin nan, gashi a February idan ka duba ga price ɗin shi nan yana 10 cent, amma idan ka duba daga February zuwa inda muke, gashi kamar yadda kuka gashi ya kusa kawo 40 cent. Za ga wannan gaskiya coins ɗin shi ma yana tashi sosai sosai, domin wannan kamar staking ne mutum zai, kamar mutane suke so su dinga staking na cryptocurrency. So gaskiya mutum zai iya register nan wajen, kuma mutum zai dinga staking sosai, kuma mutum zai dinga samun kuɗi, wanda in Allah ya kamar na ga muku akwai bayani sosai wannan muku, wanda kamar na ga muku suna da manyan manyan partnership a duniya. Kamar yadda mutane suka sani, kowa da kowa ya san wannan wane ne, shine Jeff Bezos, wanda shine mai Amazon, wanda ana tunanin shine ma wanda ya fi kowa da kowa kuɗi a duniya. So shi ma yana ɗaya daga cikin partnership na wannan kamfanin, domin gaskiya zan iya ce muku a duk ranar Sunday ma sai sun yi Zoom meeting da wannan mutumin. Wanda gaskiya dai wannan kamfanin suna da manyan manyan partnership, kuma gaskiya sun, kamar na gaya muku, sun fito da marketing strategy kala kala wanda mutane da dama su samu kuɗi, ba ma sai iya ta hanyar cryptocurrency ɗinsu ba. Tun kafin cryptocurrency nasu Ya fara aiki a launching ɗin shi. So gaskiya mutane za ma su samu kuɗi ta hanyar wasu airdrop da kuma wani presale da ake sawa da kuma wani referral ne da me da me da me da staking. Akwai hanyoyi da dama wanda in Allah duka za ku samu wannan bayanai a ƙasan Telegram ɗina. Idan kun je cikin ƙasan wannan bidiyon, za ku samu link ɗin Telegram ɗin, sannan kuma za ku samu link na wannan Ethaconnect ɗin shi ma duka ƙasa. Kowa da kowa sai ya samu ya sign up kafin mu muku bidiyo na gaba mu nuna mutane da su activate ɗin account ɗinsu da kuma wasu.